إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة في الله، إن مما مضى في الخطبة الماضية بيان عن الصبر وأهميته، وللحصول على الصبر يا رعاكم الله ينبغي على المسلم أن يتبع الوسائل الشرعية، منها استعانة بالله وكثرة الدعاء، وخاصة أدعية القرآن أمثال ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. وقال نبي الله صلى الله عليه وسلم: ومن يتصبر يصبره الله. وقال: إن تصدق الله يصدقك. وأيضا من الوسائل معرفة أهمية الصبر في الآيات القرآنية والأحاديث النبوية. وأيضا من الوسائل المعينة على الصبر القراءة في سير الصالحين وكيف صبروا على الشدائد. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعا وإياكم بما نقول ونسمع. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن الصحابة أبر هذه الأمة قلوبا وأعمقها علما وأقلها تكلفا، قوم اختارهم الله لصحبة نبيه، ألا فاعرفوا لهم قدرهم فإنهم على الهدى المستقيم. ‘Yan uwa musulmi, bayan godiya ga Allah da salati ga man sallallahu alaihi wasallam, huɗuban da ta gabata mun yi ɗan bayani akan haƙuri da kuma ɗabi'u kyawawa guda biyu wanda Allah yana ƙaunarsu, yanda manzon Allah ya bayyana ma wani sahabi ya ce kana da wannan siffofin guda biyu wanda Allah yana ƙaunar wannan siffofin, kuma duk siffan da kake Allah yake ƙaunarta, idan ka kawaitu da ita za ka samu ƙaunar Allah subhanahu wa ta'ala. To ‘yan uwa musulmi, babban matakin da ya kamata mu bi don mu samu haƙuri da kuma wannan ɗabi'un kyawawa, babban mataki na farko shine ka nemi taimakon Allah a cikin lamuranka gabaki ɗaya. Wannan shine tawakkali. Sahabbai don tsabar tawakkali, hatta takalminsu idan ya cire wajen haɗa shi sai sun roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka suke ganin sauƙi a cikin dukkanin lamuransu. Ɗan uwa musulmi, wannan shine tawakkali, neman taimakon Allah da yawaita kuma addu'a na Allah ya baka haƙuri, musamman addu'o'in da annabawa suka yi amfani da su na Alƙur'ani mai girma. Ɗan uwa musulmi, akwai sirru mai girman gaske a ciki, amma ga wanda ya amfani da wannan ayoyin ɗan uwa musulmi, ya kasance mafiya yawan addu'ar ka ɗan uwa musulmi a sallah a tsakiyar dare, Rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Wannan ita ce addu'ar managarta, mutanen ƙwarai, annabawa. Allah ya kimtsa musu a tunaninsu su yawaita irin waɗannan addu'ar don su samu dacewa da wannan siffar ta gari, ɗan uwa musulmi. Don duk abin da haƙuri bai gyara maka shi, ɗan uwa musulmi, to ba abin da zai gyara maka shi, ɗan uwa musulmi. Mu yawaita roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu haƙuri da hangen nesa da zurfin tunanin, ɗan uwa musulmi. Rabbana afrigh alaina, ya Allah ka lulluɓe mu da haƙuri, kuma Allah ka karɓi rayukanmu muna musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce, wa man yatasabbar yusabbiruhu Allah. Duk wanda ya nemi Allah ya bashi haƙuri, Allah zai baka haƙuri, ɗan uwa musulmi, sai dai in baka nema ba. Kuma annabi ce in zaka gaskata Allah, Allah zai gaskata ka, ɗan uwa musulmi. Ka gaskata Allah, ka bar neman abu, ɗan uwa musulmi, a ƙarƙashin manufa, ba za ka ci nasara, ɗan uwa musulmi. Amma duk wanda ya gaskata Allah, Allah ba zai kunyata ka ba, zai gaskata ka. Abu na biyu cikin ababe da hanyoyin da za su samu dace da irin wannan ɗabi'un kyawawa shine, ɗan uwa musulmi, sanin muhimmancin haƙuri a ƙarƙashin ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Mataki na uku, ɗan uwa musulmi, yawan karantar tarihin magabata, annabawa da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Za mu samu waraka cikin karanta tarihin su, ɗan uwa musulmi. Da haka Allah ya umarce mu ce mu yawaita karanta tarihin wanda suka gabace mu dan ya zamanto darasi ne akan mu, ɗan uwa musulmi. Rashin karanta tarihin magabatan uwa musulmi ba ƙaramar asara ba ce, ɗan uwa musulmi. Don haka Allah ya ce faqususul qasasa la'allahum yatafakkarun. Ku rinka karanta tarihin wanda suka gabata don ku sanya tunani a cikin lamarinku, abun ya zamanto muku darasi, musamman irin tarihin Annabi Ayyub, yanda Allah ya jarrabe shi malam da musibu kala-kala, amma ya dage, ya jure, ya yi haƙuri. A ƙarshe ya samu babbar lamba daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yabe shi, ya ce inna wajadnahu sabira. Sannan a ƙarshe ce ni'mal abdu innahu awwab, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To karantar irin tarihin su, ɗan uwa musulmi, zai baka haƙuri, zai sa ka zamanto babban mutum har ga Allah, mai hangen nesa, mai zurfin tunanin, ɗan uwa musulmi. Kakka nisance karanta tarihin wa'annan bayan Allah, ɗan uwa musulmi. Kuma haka, ɗan uwa musulmi, na daga cikin ababen da muke gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, muke yawaita masa godiya a wannan kwanakin, kariyan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shugabanmu, kuma haka ya maishe shi, ɗan uwa musulmi, gida salin alin. Wannan ni'ima ce, ɗan uwa musulmi, wanda wajibi ne akan musulmi ya gode ma Allah akan wannan ni'imar, ɗan uwa musulmi. Addini muke, ɗan uwa musulmi, ba siyasa muke, ɗan uwa musulmi. Dole ne mu bayyana ma al'umma tsari, manhaji da tsarin da manzon Allah ya ɗora musulmi a kai, ɗan uwa musulmi. Da ka so da baka so, gaskiya annabi ce komai ɗacinta a bayyana ta ga al'umma. Ɗan uwa musulmi, wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce wanda ya kamata mu gode ma Allah a kanta. Kuma abu na biyu, Allah ya nuna masa shi da kansa yanda al'umma take ƙaunarsa, yanda kuma shi ke ƙaunar al'umma. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khiyaru a'immatukum allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum. Annabi ce fiyayyun shugabanninku nagari har ga Allah wanda kuke ƙaunarsu, suke ƙaunarku, suke nuna muku farar ƙauna, ku nuna musu farar ƙauna, kuna musu addu'a, suna muku addu'a, ɗan uwa musulmi. Dan haka wajibi ne akan talaka, ɗan uwa musulmi, ya yawaita ma shugabanninsa addu'a. Wannan shine tsarin da manzon Allah ya ɗora musulmi akai. Mu rinka karanta tarihi, ‘yan uwa musulmi. Magabatanmu suke cewa wallahi da suna da addu'a wanda garanti Allah zai karɓa, ba inda ya kamata su sanya wannan addu'ar Kamar zuwa ga shugabanninsu, ɗan uwa musulmi, dan shugaba in ya nagartu, al'umma ta nagartu. Kuma haka magaba suke cewa Allah yanda yake shiryar da mutane a ƙarƙashin shugabanni nagari, ɗan uwa musulmi, baya shiryar da su a ƙarƙashin Alƙur'ani ba. Da haka me ya kamace mu? Mu yawaita musu, ɗan uwa musulmi, farar addu'a na Allah ya nagartar da su, ɗan uwa musulmi. Wannan shine alamar salaha, alamar son al'umma da alheri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce musulmin ƙwarai shine musulmin da yake son ƴan uwansa musulmi da alheri, yana son ya ga sun ci gaba, sun zauna lafiya. Wannan shine musulmi, ɗan uwa musulmi. To idan kama shugabanka addu'a ta gari ya zauna lafiya, al'umma za ta zauna lafiya. Da haka, ɗan uwa musulmi, na daga cikin alamar masharranta shine zagin shugaba da sukan shugaba. Ɗan uwa musulmi, ka duba hatta farin musulmi wanda ba komi ba, Annabi ya ce sibabul muslim fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, alama ce ta mi? Alama ce ta fasikai. Balantana, ɗan uwa musulmi, shugabanka na ƙasa ka buɗe baki kana ɓacin sa, ɗan uwa musulmi, wannan alama ce ta lalacewar zuciya, ɗan uwa musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuto za shi sallah, da shi da Abubakar da Umar da Aliyu, suka ga wani mutum yana sujuda. Annabi ya ce, wa zai kashe shi? Abubakar ya cire takobi ya mayar, ya ce rajul yusalli lillah aqtulu, mutum yana sallah ga Allah zan kashe shi, abun yana da nauyi. Annabi ya sake cewa man yaqtulu? Umar ya cire ya mayar, ya ce man yaqtulu? Ali ya cire ya mayar. Suka wuce, suka je masallaci, aka yi sallah, aka dawo. Da aka dawo, Annabi ya ce wallahi da kun yunkura kun kashe shi, da an yi jana'izar fitina, dan duk fitina a gindinsa take, ɗan uwa musulmi. To ire-iren su, ɗan uwa musulmi, masu ɓacin shugabanni, ɗan uwa musulmi, dan ɓacin shugabanni lalata al'umma, ɗan uwa musulmi. Annabi ce da kun yunkura kun kashe shi, da an yi jana'izar fitina. Kuma ire-iren wannan mutanen masu saki baki ga shugabanni, ɗan uwa musulmi, Annabi ya ce wallahi da zan yi ido huɗu da su, zan musu kisa irin kisar Adawa da Samudawa. Dan zagin shugabanni shine tushen fitina, ɗan uwa musulmi, shine tushen ta da zamni tsaye, ɗan uwa musulmi. Duk wanda kaga yake sakin baki ga shugaba, wallahi ba mutumin ƙwarai ban, ɗan uwa musulmi. Hadisai haka suka bayyana, dan wannan buɗe wata ƙofa ce wanda ba wanda ya san fitinan da za ta haifo a ƙarshe, ɗan uwa musulmi. Dole ne ire-iren waɗannan mutane, addini ya umarci shugabanni, ya umarci, ɗan uwa musulmi, jami'an tsaro, idan suka ga irin wannan mutum su ɗau mataki kwakwara a kansa, ɗan uwa musulmi, dan al'umma ta zamana lafiya. Kuma wannan shine tsarin da manzon Allah ya ɗora musulmi akai. Allah sa mu gane. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم نفس الكرب عن المكروبين من المسلمين، وفرج الهم عن المهمومين من المسلمين. اللهم اقض الدين عن المدينين، اللهم اقض الدين عن المدينين، اللهم اقض الدين عن المدينين. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك، اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت الحنان المنان، بديع السماوات والأرض، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، أن تآمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم كل من أرادنا أو أراد وطننا بسوء أو بكيد فأشغله في نفسه واجعل تدبيره تدميره، يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نعوذ بك من شره وندرأ بك في نحره. اللهم واشغل الكفرة والمنافقين بأنفسهم عن المسلمين. اللهم اجعل بأس الكفرة والمنافقين بينهم شديدا. اللهم أصلح ولاة أمور المسلمين. اللهم أصلح ولي أمرنا. اللهم أصلح ولي أمرنا. اللهم أصلح ولي أمرنا. اللهم أصلح له بطانته. اللهم أصلح له بطانته. اللهم خذ بناصيتهم إلى ما تحب وترضى. اللهم هذا الدعاء عليك التكلان. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا واجعلهم من الراشدين. اللهم واحرس ولي أمرنا بعينك التي لا تنام. اللهم اكنفه بكنفك الذي لا يضام. اللهم احفظه بعزك الذي لا يرام. اللهم احفظه بعزك الذي لا يرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.